Zama gatan malam. Malam, Allah ya jarrabe ni da istimna'i, sai in ce na daina, sai shaidan ya ruɗe ni, na dawo na ta aikatawa. Na kasa dainawa malam, dan Allah yaya zan yi? Wallahi abin yana damuna. Sako daga Husaini Suleiman Kano, Kumbotso Local Government.
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni dai ina fahimtar injiniya kuskuren sunan yayi, ba ma haka bane nake zato. Ya kuskure ne, so wannan shubuha ce ta shige shi. Abin da ke da muhimmanci ita ce tambayar. Ita ce tambayar, kuma lokuta da dama wani wanda ya tambayar ba tasa bane, ta wani ne yake turowa don a amsa. Duka wannan yana iya faruwa, wani yana jin kunya sai ya sa wani ya tambaya masa. A tambaya akan, in na fahimta, yana bayani akan cewa mutum ne yake yin istimta'i, wato masturbation, yana wasa da al'aurarsa da hannunsa, yakan daina kuma shaidan ya yaudare shi ya koma. Me matsayin wannan a addini? الشيخ محمد بن صالح العثيمين الوهيبي التميمي رحمة الله عليه a cikin Asharhul Mumti nasa, sharha na littafin Hanabila, a volume na 14, shafi na 318, ya amsa tambayan nan. Na farko tambayar da ya amsa shine cewa istimta'i, yin wasa da al'aura don a ji daɗi ko har wani abu ya fita a jikin ɗan adam saboda dalilin jin daɗi, wannan haramun ne. In har mutum yana yi babu dalili ƙaƙƙarfa, ya ce ya dace a masa ta'aziri. Menene ta'aziri da Hausa? A ɗan ladabtar da shi, ta'aziri, a tsoratar da shi, ko ɗan yin wani bulala, ko a ja kunnensa a ce in ya ƙara za a yi maganinsa, a masa ta'aziri. Sai ya ce amma akwai halayen da yake iya faruwa idan mutum ya yi a bashi uzuri, amma cewa haramun ne, ce wannan shine al'asulu, cewa haramun ne. Don me dalili? Don Allah ya bayyana hanyoyin da shari'a ta amince a ji daɗi ta shari'a, amma bai kira istimta'i ba. Kamar misali da ya ce walladina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai ce faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun, a Suratul Mu'minuna aya ta 5 da 6 da 7 kenan zai zama. Kaga Allah ta'ala ya ce bayi na kware suna kiyaye al'auransu, sai ce sai dai zuwa ga iyalansu na aure ko kuma bayinsu da hannayensu suka mallaka a lokacin bayi. Sai Allah ya ce duk wanda ya biya buƙata ba ta hanyar iyali ko bayi ba, to lalle wannan ya ƙetare iyaka, ya yi ta'addanci a rayuwarsa. Kaga istimta ya shiga cikin wannan, don Allah bai kira shi a hanyar da ya halatta dan adam ya ji daɗi ba. Mafhum? Tayyib. Ga kuma hadisi na ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji faman lam yajid fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija, wanda yake muttafaqun alaihi, yana Muslim, hadisi na 1400 kenan. So kaga waɗannan hadisi ya bayyana in mutum bai da aure to ya riƙa yin azumi. Kaga inda istimta'i halal ne, tunda azumi ya fi wahala, da manzon Allah sai ce istimta'i, amma tunda bai faɗa ba, wannan yake bayyana mana istimta'i bai zama halal a shari'a. Mafhum? Tayyib. Sai ce amma akwai buƙata kala biyu, akwai haja diniya da haja badaniya da ke sa a yi wa mutum uzuri. Haja diniya, wasu kuma su ce darura diniya, wato larura ta addini, shine mutum ya kai matakin da in har bai yi istimta'in ba, bukatuwar da yake da shi, bai da halin aure, za ta kai shi zuwa ga zina. A nan sai ya ce to ya halatta ya istimta'i matuƙar yin nasa zai hana shi yin zina, don laifin yin zina a wurin Allah ya fi na istimta'i ninkin baninki. Don akwai ƙa'ida usuliya mai muhimmanci cewa mai a khaffu dararaini, ko kuma wa in tazaham adadul mafasid yurtakabul adna Minal mafasid. Idan barna guda biyu suka haɗu, ya zama dole sai an yi barna ɗaya, to sai a duba ƙaramar barna sai a yi ta don a nisanci babbar barna. To kaga irtikabu akhaffi dararaini a nan ya halattar da shi yayi don ya nisanci babbar barna. Sannan akwai haja badaniya, wato bukatuwa ko darura badaniya da za ta sa idan abin da ke jikinsa bai fita ba yana iya cutar da shi. To idan har wannan yin shi zai sa ya fita, kuma bai mai da shi al'ada kullum ya yi ba, kawai abu ne da ya zo masa nadiran, a nan ya ce yana halatta don ababin darura da ya samu kansa. Amma in wannan abu bai tsananta ba, to mutum ya nisanta ya riƙa azumin nafila shine abin da ya fi dacewa gare shi. Kuma mutum ya yi ƙoƙarin neman dama ta halal don ya rufa wa kansa asiri ya yi aure. Wannan matsayinsa ɗaya ne ga namiji, matsayin hukuncin ɗaya ne ga mace, saboda yadda maza ke masturbation, mata ma akwai wanda suke yi. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Wallahu ta'ala a'ala.